Assalamu alaikum. A wannan dan uwa yana tambaya game da Alƙur'ani, ya ce yana ganin, yana ji ana cewa akwai Ƙur'ani izif yana shiga izif, akwai kuma Ƙur'anin da izifi baya shiga izifi. To me bambancin su? Eh to lallai wannan musamman mu a tsangaya da ke Ƙur'anin ana rubutawa ne haka, to ana rubutawa da hannu. To akwai tsarika, akwai tsari da ake bi na rubuta Ƙur'ani na wanda ya jima na da tun iyaye da kakanni. A wancan lokacin an fi yin Ƙur'ani izifi yana shiga izifi. Wato yadda ake rubutu akan allo, in ka misali in ka rubuta, za ka rubuta kai ta yi kai ta yi ba tsayawa, kawai inda izifi ya ƙare kawai nan ne, duk inda ta izifi ya ƙare kawai nan ne kan izifi zai tashi. Misali baka wani tsarin ka ce izu sai ya ci takarda kaza, kawai za a yi ta rubutawa ne har sai sanda izin ya ƙare sai a bari. Za ka samu izu a farkon takarda ko a tsakiyar takarda ko a can ƙarshen takarda, za ka ga izifi ya kama. So daga baya ne a hankali a hankali sai aka fitar da wanda izu baya shiga izu, saboda gurin yin rubutu da gurin musamman gurin yin takara, in za a raba Qur'ani a yi sauka, za a ga an raba shi haka izifi izifi izifi, sai ka ga haɗa shi yana ciki, ana haɗa shi cikin sauƙi an tashi haɗawa. To saɓanin wanda kuma yake izifi yana shiga izifi. Amma dai wancan tsawo kusan za a ce an jima ana yin sa, amma dai mafi yawa yanzu wanda ake rubutun hannu za a ga izifi ne baya shiga izifi. To sai ya zama har an samu ci gaba, za a ga ana izifi baya shiga izifi, nisu baya shiga nisu, abin nan rubu'i baya shiga rubu'i. Akwai wani Qur'ani zan nuna maka shi yanzu ka gani, rubu'i baya shiga rubu'i, izifi baya shiga izifi, har akwai wanda ma aka rubuta har sumuni baya shiga sumuni. So daga bayan nan ma na ga sun yi wani tsari har aya ma ba ta shiga aya. Duk in ka ɗauki shafi ɗaya, farkonsa za ka ga aya ne, ƙarshensa ma za ka ga aya ce. Ma'ana ba a fara wannan ayar a wannan shafin ya zama an ƙarasa ta a wancan shafin. Za ka kawai bai ɗaya yake tafiya, izif baya shiga izif, hatta aya ma ba ta shiga aya. Har wannan ayar ma ta dayantin mai tsayin nan, ita ma an tsara ta yadda wato yadda ta ɗauki shafi ɗaya kawai shikenan, ba ta tsallaka wani shafi ba. Eh, bara zan nuna ma insha Allah kaga yadda abin yake. Yawwa, to dan uwa, kaga yanzu wannan Qur'ani ne rubutun Mahiru Sharif Bala, Allah ya ƙara masa rahama. Shi wannan Qur'ani an yi shi ne a izif baya shiga izif kawai. Yanzu misali in ka ɗauki takardarsa ta farko haka ka buɗa, idan ka je ƙarshen izifi, misali yanzu kaga wannan shine ƙarshen izifi, kaga min ba'di ma qaluhu hum ya'lamun, kaga aya ta ƙare a nan, to izifi ya ƙare. To yanzu idan na yi haka, idan na ɗebi iya wannan takardun haka, to yanzu na riga na ɗebi izifi guda kenan. Amma idan da izifi yana shiga izifi, to dole sai na haɗa da wannan takardar da na shiga cikin izifin wa izalaku na ɗebo. Ka gane, gashi yanzu na ɗebo. To yanzu in za ka ɗauki wannan izin na gaba, dole sai na haɗa maka da wannan takardar. To in gun raban takara ne yana yin wahalar rabawa, sai dai zama kai izu da wani abu ko wani izu da wani abu, haka dai za a tararraba shi. To wancan da shi ake yawan yi, wato wanda izifi yana shiga izifi, amma yanzu wannan shi aka fi yi wanda izif baya shiga izif. To yanzu misali in zaka raba takara, misali in zaka raba izifi 60, zaka raba su ne 60 daidai da daidai. Kowane izifi ka raba shi daban, bai shiga kowanne ba. Kowane izifi ka riƙe shi daban. Misali za ga yadda ake raba haka, za ga izifi izifi an baza su, musamman gurin yin takara in za a yi sauka haka. To wannan shine izifi baya shiga izifi. To wannan kuma wani tsohon Qur'ani ne ya jima a wajena, shi kuma shine izifi yana shiga izifi. Eh, kaga misali yanzu ka ɗauki takardarsa haka ga gani, misali yanzu ka buɗa ka zo ka ƙarshen izifi. In ka zo ƙarshen izifin, misali yanzu ka gashi, kaga a wancan da muka nuna, a wannan kaga yanzu takarda za ta ƙare ne a karatun izin zai ƙare a shafin ka na hannun dama na nan. To shi kuma wannan kaga sai da ya tsallaka ya shiga har nan, a shiga ka shiga wannan takardar, kaga min ba'di ma aqaluhu hum ya'lamun, kaga sai a nan izifi ya ƙare a tsakiyar takarda. To yanzu zaka ɗauki wannan izifin na Baƙara, dole sai ka haɗa da wannan takardar, wadda kuma in ka ɗauke shi haka, misali ka riƙe haka, to yanzu ka ɗiba ta da karatun wannan izifin na izalaku. Ka fahimta ko? To wannan kenan. To wannan shi a haka yake, shi kuma izifi yana shiga izifi. Shi wannan a gun rubutu gaskiyar magana ya fi sauƙin rubuta. Kawai in ka kama rubutu za ka yi ta yi ne, duk inda izifi ya ƙare maka kawai shikenan, kawai shikenan a nan za ka aje izifi, ba ruwanka da matsayawa ko rage hannu ko tsayawa dubawa ina izifi zai kama ko ina izifi zai ƙare, kawai shi za ka yi ta yi shikenan. Yawwa, to shi kuma wannan Ƙur'ani ne rubutun hannu ne na mai gidanmu ne, Allah ya masa rahama. Kaga misali, kaga yanzu gashi an yi Fatiha, kaga gashi misali aka kaga farkon izifi. To yanzu idan wannan shi an yi shi ne nisuf baya shiga nisuf, izif baya shiga izifi. Kaga yanzu wannan iya wannan takardun yanzu kaga shi iya nan fattaqun.
Kaga nisfi ya ƙare, wato ka ɗauki rabin izu kenan yanzu. To yanzu ka ƙara ɗebowa, yanzu ka gashi a farkon wannan takardar, kaga wala talbisul haqqa shine kan nisfi. To yanzu in ka ɗebi, za ka iya raba izifin biyu daidai da daidai misali, ba tare da ka ɗebo ka shiga cikin wancan nisfin ba misali. To yanzu ka gashi ƙarshen sa, kaga wa hum ya'lamuna, ka ƙarshen izifi, izifi zai kama wa izalaku. To haka za ka ci tafiya. Misali yanzu in ka ƙara tafiya, in ka je ka samu nisu, za ka ga shi ma ya ƙare. Kaga yanzu wannan ma gashi nisfi ya ƙare. Wallahu zul fadlil azim, kaga ya ƙare a iya nan. Sai ka ɗauki wannan takardar daban, sai ka kama farkon ma nan sak. To haka ake rubuta wannan, shi haka ake yin sa misali. Nisifi baya shiga nisifi, izifi baya shiga izifi. Shi wannan a haka yake. To akwai kuma wanda ake yi shi kuma izifi baya shiga izifi, nisifi baya shiga nisifi, har rubu ma baya shiga rubu. Amma shi yana ɗan wahala gaskiya kaɗan. Amma dai duka gaskiya in mutum ya ƙware da rubutu zai iya rubuta lahiya lau ne. To shi yauwa, to shi kuma wannan wani tsohon Ƙur'ani ne shi ma da shi ne ta rubutu. Ina ji gashi tun lokacin ina koyon zane. Ina ji 2016 kenan lokacin ina koyon zane, ga gashi na yi zane a jiki. So wannan shi kuma Ƙur'anin izifi shi ma Sharif Bala ne. Izifi baya shiga izifi, amma rubu yana shiga rubu, nisfi yana shiga nisfi, amma sai dai aya ba ta shiga aya. Misali kowace takarda ɗaya in ka ɗauke ta haka, to yanzu ka ɗai ba aya da kawai ka ɗauko ayoyin ne cif da cif. Misali yanzu ka ga ƙarshen wannan shafin, fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin, ka ga aya ta ƙara kumsa kenan. To ka ga nan ma ulaika humul muflihun, kaga aya ce. Ma'ana duk farkon shafi da ƙarshen shafi aya ne. Ka gani? Duk farkon shafi to farkon aya ne, duk ƙarshen shafi kuma ƙarshen aya ne. Shi haka aka yi wannan Ƙur'anin har Ƙur'anin ya ƙare. Ko Ƙur'anin da ake yi na bugun Misira yanzu ma za ka ga yawanci wasu duk a haka suke, a haka ake yin su. Kamar wannan ma shi ma a haka yake. Haka duka a haka ake yin su. So kullum dai ana samun ci gaba. Masu rubutawa da hannu a tsangaya su ma ana samun ci gaba, ana yin sabon abubuwa haka na wadda zai ƙara sauƙawa ga musamman ga mai rubutu da kuma nuna gwanancewa. Sannan wanda ake bugawa, wanda ake rubutawa a buga su ma ana ƙara samun abin nan. Kaga yanzu duk sunan annabi za ka ga yana saka shi da kala. Kaga gashi nan duk Annabi Adam, Annabi Adam yana saka shi da kala. Duk sunan Allah kuma za ka ga yana saka shi da ja kamar Rabbikum. Kaga kamar Annabi Musa, ka gani? To haka yake, haka aka yi shi. Akwai tsarika dai da yawa na rubutu wadda ƙila sai mutum ya shiga fagen ƙila sai ka ga ka ƙara ganewa sosai. Allah ya sa mu dace. Wannan dai a taƙaice shine yadda za ka gane a Ƙur'ani izifi baya shiga izifi, nisifi baya shiga nisifi, rubu'i baya shiga rubu'i. Idan aka ce rubu shine a raba, in aka ce rubu'i daga kalmar arba'a ne, a raba abu huɗu sai a ɗauki ɗaya, sai a ce rubu'u. An ce rubu'u shine a raba abu huɗu a ɗauki ɗaya. An aka ce sumuni shine a raba abu takwas a ɗauki ɗaya, sumunu kenan. A raba izin takwas a ɗauki ɗaya shine muke ce sumuni. A raba izin kuma kashi huɗu a ɗauki ɗaya shine muke cewa rubu'i. A raba shi kuma biyu a ɗauki ɗaya shine muke cewa nisifi, nisfu, rabin abu, nisifi. Za ka ga a jikin Ƙur'ani, za ka ga duk inda aka sa alamar nisifi, za ka ga a cikin gun da ake wannan zanen, za ka ga a cikin zanen idan gun rubu ne za ka ga an saka alamar ba'un, wato ana ishara ga cewa wannan rubu'u ne. Idan kuma gurin a sumuni ne za ka ga an saka ca, wato mai ɗigo guda uku nan a sama za ka ga an saka ca, wato alamar cewa wannan wajen wato a sumuni ne, sumunu an sa farkon harafin abin da ake nufi ne. Idan nisifi ne za ka ga an ɗiga alamar nunin, sai a ga an yi zane, an yi ado a wajen, wato ishara ga cewa wannan wato nisfu, wato kan alamar nisfi ne. Haka ake rubutawa, musamman dai mu a rubutun da muke, a wanda muke rubutawa rubutun hannu, yawanci za ka ga haka ake yi. Duk da akwai wanda za ka ga suna rubuta abun a ɗan rubutu ƙarami, ko a saka sumunu wato sumuni kenan, ko a saka nisfu sai a masa ado, ko kuma a saka a rubu'u shi ma a masa ado. Haka in izifi ne ma sai ga an saka hizbu shi ma a masa ado. Wallahu alam. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Malamanmu da iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da su duka a gidan aljanna. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah kuma ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.